Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 11. Na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Abba ne ya matso wajen, ya kalli Fahad. Halima ta miƙa mishi filet ɗin abincin, alamun ya bashi, ita kuma ta miƙe. Ganin kamar za ta Fahad ya kwaɓe fuska yana ƙoƙarin yin kuka. Dole ta dawo ta tsaya ta mishi nuni da ya ci abinci. Abba ya miƙa mishi ya karɓa yana ci, amma idon shi yana kanta, saboda gani yake kamar za ta gudu. A haka ya ci abincin babu laifi. Mami ta kalla Abba ta ce, zai iya yin wanka? Yi, zai iya, amma hannun da kansa kada ruwa ya taɓa. Ko dan sallah ai ya kamata ya wanke daudar jikinsa. Amma fa ya manta me wankan ma, balle ya san yadda ake yi. Ya ƙarasa faɗa yana zuba Momi ido. Ajiyar zuciya ce ta ce, kai zaka taimaka mishi ka nuna mishi. To bara mu gwada, Allah ya sa ya yarda. Kafarsa guda biyun ta tattaro ya sako da ita daga kan gadon kafin ya kalli Halima ya ce, ki ce ya tashi. Duk sai ta ji wani iri, amma babu yanda ta iya. Ta kalle shi ta ce, ka tashi. Jan abin da ta ce ya saka Abba ya riƙe kafaɗinsa tare da miƙar da shi. Duka jikin shi sai da ya amsa sabida yanda gaɓoɓinsa suka sage. Hannun da babu karayar ya saka ya dafe kai yana cije baki sabida yadda yake jin sa kamar kanshi zai faɗo. A hankali suke tafiya, Halima na gefen sa har suka karasa bakin banɗakin. Halima ta ja birki ta tsaya. Abba ya kalle shi ya ce, zo mu je, za ta shigo ita ma. Magala kafaɗa yana ƙanƙantar da ido saboda azabar ciwon da yake ji a kan shi. Matsowa Halima ta murya ƙasa ta ce, ka yi haƙuri ku je, ni ma zan shigo. Tafiya ya fara kamar zai shiga, ya ga tana ƙoƙarin juyawa. Ai kuwa sai shi ma ya juyo yana sakin kuka. Inna lillahi shine abin da Halima ta furta a ranta, ga baki ɗaya tsoro ya cika ta. Haka ta jiyo ta kalle shi yana zubar da hawaye. Sosai duk sai ta ji tausayin sa, ta saurin ƙasa da kai, dan ba za ta jure kallon idon shi ba. Dan gani take da tamkar Fahad da take kalla ne. Wankan ma Halima yake so ta yi masa ko kuma yaya? Ka tsaya a wajensa ka yi masa. Yaya da ke shigowa lokacin ya faɗa a sanye. Duk sai kunya ta kama Halima da ta ji an ambaci wanka ma. Ita yake so ta yi masa, ni take kamar ta nutse saboda kunya. Duk da ta san ba abu ba ne mai yiwuwa. Momi, yanzu ya za a yi kenan? Abba ya tambaya yana kallon Momi. Ɗauke kai kawai ta yi, dan bata san abin da za ta ce ba. Mu je gida kawai ya fi. Abba ya faɗa yana riƙo shi suna dawowa. A hankali ya zaunar da shi akan gadon. Da haka aka gama duk abin da za a yi, da taimakon Abba aka ba su sallama. A lokacin aka riƙo Fahad aka fito da shi. Halima na gefensa. Lokacin da aka fito wajen da motoci suke, Abba ya shiga tasa motar, Khadija ta shiga gaba, aka saka Fahad a baya. Shi kaɗai don ya sake. Khadija ta kalli Halima ta ce, Halima, je ki motar su Momi ku taho. Ba musu ta juya da niyyar tafiya. Fahad da yake kallon ta ya fara kiciniyar buɗe murfin motar. Ya fito. Kallon Abba Khadija ta yi, bata ce komai ba, ta ƙwallawa Halima kira. A lokacin har ta yi nisa da su. Juyawa ta tare da dawowa, Khadija ta ce, shiga bayan motar mu tafi. Zagayawa ta ta buɗe ɗaya ɓarin ta shiga, suka ɗauki hanya. Isar su gida, Khadija na fitowa daga mota. Musliha da Khalil suka taho a guje, suka rungume ta suna mata oyoyo. Idon Fahad na kansu kafin ya ɗauke idonsa yana rintsa ido. Motar su Daɗi ce ta shigo. Nan ma a guje suka je suka faɗa jikinsu, su ma suka riƙe su. Haka aka riƙe Fahad aka shiga falo aka zaunar da shi akan kujera. Halima ta nufin barin wajen don ta ba su waje su gana, amma tana juyawa Fahad ya fara kuka. Ta dole ta dawo ta tsaya. Kowa jikinsa a sanyaye, Daɗi ya ƙarfin halin cewa to yanzu a san yadda za a yi ya yi wanka sabida sallah. Kamar jira suke, Abba da ya suka miƙe suka kama shi suna riƙe da shi suka hanyar ɗakin shi. Cak ya tsaya tare da juyowa ya kalli Halima. Hawayen tausayinsa suka sako mata. Momi ta lura da ita ta ce, je ki Halima ki raka su ɗakin. Tana goge hawaye ta bi bayan su. Sai da ya ga towarta sannan ya ci gaba da taka. A ƙofar ɗakin ta ja ta tsaya, bai lura da tsayawarta ba, hakan ya saka ya ci gaba da tafiya har cikin banɗaki.
Sai da yaya ya fito daga ban ɗakin ya ja ƙofar, sannan ya kula shi da Abba ne a ciki. Sai kuwa ya ɓare baki yana kuka. Bai kula shi ba, ya ƙoƙari ya cire mishi kayan. Ya rage daga shi sai boxer, ya ɗauki soso yana nuna masa yadda zai yi. Amma kamar gunki haka ya tsaya, ko motsi ya ƙi, balle ya sa ran zai karɓi soson ma ya gwada. Bakinsa ne yake motsa, alamun magana yake so ya, amma maganar ba ta fita. Yanayin yadda bakinsa ke motsawa za ka iya gane Halima yake ambato. Numfashi Abba ya sauke, babu yanda ya iya, haka ya fara wanke masa daga wuyansa zuwa cikinsa inda babu bandeji. Haka yake wankewa, ya miƙa masa ya nuna mishi shi ma ya yi alamun ya wanke da kansa. Amma Fahad ko kallonsa ya ƙi. Ta dole shi ya mishi wankan ba tare da ya cire mishi singiletin da boxer ba. Kafin a gama, Abba ya yi jagab da ruwa saboda yanda yake mishi wankan. Ruwan alwala ma yi masa ya kafin ya riƙo shi su fito, har lokacin kuka yake sosai. Da taimakon yaya aka samu aka canja mishi kaya, ya yi fas kamar ba shi ba, duk da fuskarsa a ɗaure take amma ya yi kyau. Sai kukan da yake ta yi ya ƙi ya daina. Falo suka da suka tarar da kowa a zaune inda suka bar su. Abba ya shigo yana faɗin, "Gaskiya Momi, kin sha fama da auta da yana ƙarami. Wannan rigima haka?" Dariya kowa ya a wajen banda shi faɗin da yake kalle-kalle yana neman inda zai ga Halima. Ƙememe ya ƙi ya zauna, sai wage-wage yake yi ko zai ganta. A daidai lokacin ta fito, murmushi ne ya bayyana a fuskar sa, ya taka hankali yana cije baki saboda ciwon kai. Ya ƙarasa inda take tare da rungume ta tamkar yadda ya ga Musulaha ta yi wa Khadija. Zaro ido waje Halima ta, jikinta ya soma rawa, zuciyarta tana bugawa da ƙarfin gaske. Bata san lokacin da ta furta washi ba, saboda haɗuwar da jikinsu yayi ya haifar mata da wani irin yanayi wanda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Mamaki da fargaba da tsoro ya cika su Momi. Da sauri Abba ya taso yana ƙoƙarin janye shi daga jikinta, amma ya ƙi sakinta. Da kyar aka cire shi daga jikinta, hawaye sun gama wanke mata fuska. "Me kake yi ne haka, auta?" Abba ya faɗa yana kallon sa. Shi ma kallon sa yake kafin ya kalli Halima da take shirin barin wajen. Ganin haka ya saka Abba ya ce, "Halima, dawo ki yi haƙuri ki zauna." Tana goge hawaye ta zauna a inda aka nuna mata. Ya tako a hankali ya zauna kusa da ita. Kallon Khadija ya yi, Musula na kwance a cinyarta. Ya dawo da kallonsa ga Halima da take goge hawaye. Sai kawai ya zame ya kwanta da kansa a cinyar Halima. "Wayyo Allah na," Halima ta furta ba tare da ta sani ba. Ta saka hannu biyu tana rufe fuskarta. "Fahad, wai me haka kake yi ne? Ɗaga ta," yaya ya faɗa cikin faɗa. Ƙirjin Halima ne ya buga, ta zaro ido tana maimaita kalmar Fahad a ranta. Bata gama tunani ba ta ji maganar Daɗi yana faɗin, "Fahad, ka tashi aka ce." Zuwa wannan lokacin jikin Halima ya soma rawa kamar an jona mata wutar lantarki. Hankalinta ya kai kololuwar tashi. Babu abin da take maimaitawa sai kalmar Fahad. Ganin yanayin da take ciki ya saka dole suka taso suka miƙar da shi. Kamar jira Halima take ta miƙe a guje ta bar falon. Shi ma yunkurawa ya zai bi ta, aiko Abba ya riƙe shi ya saurin tsira mishi allurar bacci a hannun shi. A take bacci ya ɗauke shi. Shirin ɗakin ya ɗauka, Abba ya katse shirin da faɗin zai kai har kusan isha yana bacci. Kar a tashe shi. "Dadi, me zai hana ka yi wa gidan wacce zai aura magana a yi auren nan? Matarsa ta kula da shi. Inda a ce matsalar iya ta mantuwa ce da sauƙi, amma ɗaya matsalar ta fi wannan. Ku duba yadda ya yi wa yarinyar nan. Yanzu na lura da abin da ya ga ana yi shi zai yi. Ɗazu Musuliha ta yi wa Khadija oyoyo da kuka dawo. Shi ne shi ma ya yi. Ya ga Musuliha tana kwance a cinyar Khadija, shi ne shi ma ya yi. A gani na kawai a sauko da aurensa a yi." Yaya ya faɗa yana kallon Daɗi. "Ban ki ta taka ba yaya, amma abin da nake so ka sani, babu uban da zai aura a ‘yarsa Fahad a yanzu. An san larura ce ta same shi, amma duk wacce ya aura a yanzu sai dai ta kula da shi, ba dai shi ya kula da ita ba. Kaga kuwa an danne mata hakinta. Tsakani da Allah ko ni ne ba zan bari a yi irin wannan auren ba. Amma zan tuntuɓe shi na ji me zai ce." Shiru wajen ya sake yi, suka kalli Fahad da yake bacci abinsa. Momi ta ce, "Allah ya baka lafiya, Fahad." Suka amsa da amin, kowa jiki a sanye. "Dadi, me zai hana a aura masa Halima?" Khadija ta faɗa tana kallon iyayen nata. Kafin Dadi ya yi magana ya ce, "Haba Khadija, ta yaya za ki yi wannan tunanin? Yarinyar da ba mu san asalinta ba, ba mu san iyayenta ba, ba mu san wani nata, shi ke za a ce auta ya aure ta? Abin da ba zai yiwu ba kenan.
Tabbas haka tana da zubin masu hankali, amma zahirinta muka sani, ba mu san baɗininta ba. Na haka wannan maganar ki bar ta kawai. To shikenan, Allah ya bashi lafiya. A ɓangaren Halima, tunda ta shiga ɗakin ta take safa da Marwa, jikinta na rawa. Babu abin da yake mata yawo a tsakiyar ka sai sunan Fahad da ta ji an ambata. Duk da sanyin da ke cikin ɗakin, hakan bai hana ta gumi ba. Babu abin da take hangowa a idonta sai ranar da Fahad ya kira ta da karuwa. Wannan kalmar da ya faɗa ita ce silar lalacewar rayuwar ta gabaki ɗaya. In ta tabbata Fahad ɗin da ta sani ne, dole ta bar gidan nan kafin ya dawo hankalinsa. Dole na bar gidan gabaki ɗaya. Zama na kusa da Fahad barazana ce ta tarwatsa zuciyata gabaki ɗaya. Ya zama dole na san abin yi. Da sauri ta nufi inda kayanta suke da niyyar ta tattara su waje ɗaya. Sai kuma ta tsaya cak. Ta ce in kuma suna ne ya zo ɗaya fa. Na jira a kwance masa fuskar na gani. In na tafi kamar na yi butulci ne ga taimakon da iyayensa da 'yan uwansa suka yi mini. Wayyo Allah ni Halima, ina zan saka kaina ne? Me yake shirin faruwa da ni ne? Ta ƙarasa faɗa hawaye yana sakowa daga idonta. Sulalewa ta yi a wajen ta zauna jagwab tana kuka sosai. Abba ne ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsa iyalansa da 'yan uwansa sun hallara. Ya ce ba komai ya saka na ce mu taru a nan ba illa magana ce akan Fahad wanda Hafsa za ta aura. Kun san ya samu hatsari kwanaki har na je na dubo shi. To abin da yake faruwa yanzu, ɗazu mahaifin shi ya kira ni yana sanar da ni sanadin hatsarin da ya samu matsala a kansa. Har hakan ya ja masa losing ɗin memory. Kuma irin wannan ba a so, don ko sunan shi ya manta balle wani nasa. Kuma ba a so yana yawan tunani, saboda yawan tunanin zai iya jaza masa ya haukace. Suna so a sako da bikin saboda ana buƙatar mai kulawa da shi lokacin da ya farka. Domin kuwa da ya farka da wata yarinya wacce take aiki a gidan ya fara haɗa ido, to a yanzu babu wacce ya sani sai ita. To ana so a rabu da waccan ɗin ne saboda ba muharramarsa ba ce, shine ake so a yi aurensa da Hafsa. Ko a yanzu ne ma shi yasa na ce bara mu zo mu sanar da ku. Mu ji me za ku ce. Gwaggo da take saurara sa ta ce ina san ba zai yiwu ba wallahi. Babu ta yanda za a yi jikata ta auri mahaukaci. Ha kawai ya dake ta ko ya kashe ta, kuma idan ya kashe ta ya kashe banza. Ba zai yiwu ba. A bari ya samu lafiya tukunna. Gwaggo ba hauka ba ne ya same shi. Matsalar mantuwa ce, zai iya dawowa daidai a kowane lokaci. Wanda ake kira da Faruk dan wajen babban yayan su, Abba ya faɗa yana kallon ta. Ta Allah can rufe mun baki, me marabarsa da haukan? Ko ma meye dai na ce ba za ta aure shi a yanzu ba. Gaskiya su aura masa wacce ya saba da ita ɗin kawai. In Allah ya bashi lafiya sai a yi auren. Inda a ce mijinta ne babu wanda zai hana ta zauna ta kula da shi saboda da lafiyar shi ta aure shi. Dan ya samu larura ba za ta juya mishi baya ba. Amma ba mijinta ba ne ta aure shi. Ta gama hidima da shi ya zo ya sake ta, kuma san ba zan lamunta ba. Ka ce musu mun amince a aura masa waccan yarinya. Abba ya sauke numfashi don dama shi ma gaskiya ba zai yarda da wannan magana ba. Ita kaɗai ce mace yanzu a wajensa, ba zai so ya rasa ta ba kamar yadda ya rasa Halima. Shikenan gwaggon, hakan za a yi. Ina ita Hafsan take? Tana makaranta. To idan ta dawo ke ki mata bayani, ba shawarar ta kuma ake nema ba. An yanke hukunci ne kawai. Gwaggo ta faɗa tana nuna mama. Mama ta amsa da to kawai. Dan tana hango halin da Hafsa za ta shiga sabida ta san irin san da take yi wa Fahad. Falon ya ɗauki shiru kafin Gwaggo ta ce har yanzu babu maganar mai suna na ko? Abba ya ce babu Gwaggo, muna nan muna addu'a. Allah zai bayyana ta insha Allah. To Allah ya bayyana ta cikin koshin lafiya. Kowa ya amsa da amin jiki a sanyaye. To ma babu labarin ta haka kawai sai mu aurar da Hafsa muna cikin yanayin jimamin rashin ta. Sai ka ce dama jira miki Haliman ta bata mu aurar da Hafsatin. Ai wannan maganar ma ba za ta sau ba. Su dai suka yi shiru babu wanda ya tanka mata. Kamar yadda Abba ya ce haka dai, Fahad bai farka ba sai bayan isha'i. Yana buɗe ido a daidai lokacin da Halima ta fito falo ta gama cin abinci. Ta fito da kwanon ta ajiye, idon su ya haɗu. Halima ta ji ya furta a hankali muryar ta san ƙasa kuma magana a dashe. Sai da ta rintsa ido yanda ta ji ya ambaci sunan nata. Juyowa ta yi ta kalle shi ba tare ta yi magana ba. Su momi da suke zaune, daɗi ya ce sannu auta, ka farka? Babu wanda ya kalla a cikinsa, hankalinsa na wajen Halima. Dole ta zo ta zauna a ɗararre.
Don har ga Allah kwanciya take so ta yi ko za ta samu sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Hannunsa da yake babu komai ya riƙo nata hannun ya riƙe gam kamar za a ƙwace ta. Momi ta miƙe ta shiga kicin ta fito da abinci a hannunta ta miƙa wa Halima. Karɓa ce tana ƙoƙarin janye hannunta ta bashi abincin ya ci da kansa, amma ya ƙi sakinta. Ta kalli Momi sai ta ga tana goge ƙwalla. Sai ita ma ta ji hawayen ya cika mata ido, kawai sai ta fara ɗiba tana bashi a baki yana ci. A haka ya ci abinci ya sha ruwa bai kuma saki hannunta ba. Haka suke zaune har 12 saura babu alamun bacci a idonsa. Ita kuma bacci take ji. Tana miƙewa zai fara kuka, dole ta zauna. Gyangyaɗi take. Daɗi ya kalli Momi ya ce, yanzu ya za a yi? Ki duba yarinyar nan ta gaji. Muna ƙoƙarin ɓata mata tarbiyya ta hanyar taɓa jikinta da yake yi. Kallon ta Momi ta zuwa lokacin ta yi bacci, har lokacin hannunsu yana sarƙe. Shi ma kuma ya fara lumshe ido. Zuwa wani lokacin shi ma ya yi bacci. Momi ta miƙe a hankali tana ƙoƙarin zame hannun da yake cikin na Halima. Amma da an kusa zarewa sai ya motsa. A haka ta samu ta zara hannun ta mayar da gurbin sa da nata. Ta tashi Halima ta tafi ta kwanta. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.